Ta zubawa, kai ta zubawa, sa'in da ije inda in ka ɗiga ɗigo ɗaya sai dai ya sako ƙasa. To yanzu wannan ana kiran shi alhubbu. To sai ka tambayi kanka, wanda nake so ɗin nan, idan fa baka zama haka ba tukunna, to akwai ragowar assignment, akwai ragowar aiki. Sa za ka ji magabatanmu suna cewa, fa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairihi. Wannan channel ta farko kenan. To a cikin Attaura sai Allah ya ce Ubangiji ya fuskanto da haskensa, hasken sanin zatinsa a Sa'iru, a ainihin wato Ɗur Sinin. Sai aka ce wa tajalla fi sa'ira, sai ya ƙara bayyana ƙarfin hasken a Sa'iru, inda aka haifi Annabi Isa ke. Yana zuwa har ma da suka ga an haife shi ba uba, kawai sai suka ce a wannan ɗan Allah ne, saboda ƙyalƙyalin sirrin halara a kansa. To shi kenan sai Ubangiji ya ce wa zahara min jibali Faran. Allah ya ce amma in muka zo maka nan fili za mu fito kuma. Idan aka zo maka shine kamar yana faɗa a cikin wancan karatu na Attaura, nan ne ƙarshen matattakalar da in aka zo nan in baka ganni ba to har abada ba za ka ganni ba. Sai Ƙur'ani da izo sai ce to bari in sake yi muku tukurin wancan karatu. Sai ce wattini wa zaitun wa Tur Sinin wa hazal baladil amin. Aka faɗi gidan Sayyidina Musa, aka faɗi gidan Sayyidina Isa, sai ce kuma ina rantsuwa hazal baladul amin. To amma hazal baladul amin shine a kankin kansa ake magana? Sai ce a'a, la uqsimu bi hazal balad wa anta hillu bi hazal balad. Ala ayi halin, halar Allah tana kallon shugabanmu. Shehu ya ce ifadatuhu minhu ilayhi fahalani mahayya rasulillahi wal ainu kallati fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu idh al-isu la tujdi wal aqdamu dallati. Saboda haka shirin gaske ne, baki da tunani ba zai iya komai ba. To amma tare da haka yace sai kun masa abin da i dace da shi, a so shi, a girmama shi, a yi fana'i da shi, zuciya ta ɗauki haskensa. To ko baka je inda ita halarar take so ba, sai ya iza ka da kansa ƙara maka. Isa shi ya ce wa mudda sifati min sifatika sarmadan wa kamil li irfani wa ilmi wa saddida. To annabinmu annabin komai ne, shugabanmu shugaban komai ne. Tunda kalma ta fara ce da shi wa anzir ashiratakal aqrabin, yayi wannan aiki, ya zo gidansu ya dinga kiran bayi zuwa ga Allah. Ya gama aka ce da shi litun zira ummal qura wa man haulaha, ka kira Maka da kewaye. Aka ƙara masa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ya ƙara fita da faɗi. Ya sake ce subhanallazi tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Shi nazirul alamin ne. Alam fa, alam. Idan jiya ba a san alam ba, yau an san alam. An san alami na ɗinnan, an san galaxy galaxy, an san duniyoyi na Ubangiji wanda ya halitta. Sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zuwanka shine tudun dafawar duk wanda ba ni ba. Saboda haka a nan gurin sai aka ce to A yi magana mana akan yadda sai aka yi reshe-reshe, aka yi zane iri daban-daban. Aka ce to a ɗauki mu'amalarsa da dabbobi, mu'amalarsa, tunda wani ya ce ni so nake in ga wani abun mamaki a gurinka, ice ga ƙasa can, je ka tambaye ta ni waye. Ina zuwa sai ji kowace ƙwayar tsakuwa tana ambaton sunan Annabi Muhammad. Saboda haka ya ike mu'amala da dabbobi fage ne mai faɗi, rawukan muhabba sun taru, dole ne zama abubuwa da za a yi don taken almahabbatu wa shauku za a yi su, ba don karatu ko don zurfafawa a cikin wani abu ba. Masana suka ce saboda shi tunda za ka ji sufaye suna kiransa ƙiblatul wujud, gidan liman. Ka san duk a masallaci gidan liman kowa ne yake kallo, to kai ne gidan limamin kaunu gaba ɗaya. Ma'ana kowane ido ina kallon ka, ina son ka, zuciya an rataya ta da kai min awwaliha ila akhiriha. Saboda haka yake da mazahiru da shafuka iri daban-daban. To saboda haka ya mu'amalarsa take da dabbobi? To mu'amala ce mai ban mamaki. Amma yadda aka san shi, wato shi Ubangiji ya ba shi komai. Malam in ya faɗi kalma fa yasa da kaji Allah yana cewa afala yatadabbaruna alquran, wai idan na faɗi magana ba za ku tsaya ku yi nazarin ta ba. Kamilin zati yake cewa inna ma ana qasimun wa khazin, ni ne mai rabo, dukiyar kaf a hannuna take sai wanda na raba na bashi. To saboda haka tasarifi, duniyar tasirifi gaba ɗaya an bashi. Da haka kuma a cikin wannan yake iya sarrafa komai. Nana Aisha tana cewa a cikin gidan nan namu akwai wani dajin, muna tare da manyan malaman hadisi a nan, watakila suka zo za su yi bayani. Akwai wata dabba a gidan da muke, a wannan babban gida wanda shine arzikin kaunu gaba ɗaya. Ta ce idan ka leko ka ga wannan dabbar, ko rago ne ko tinkiya ko akuya ko wani abu, idan ka gan shi ina cin abinci yana ɗan yawo, to kamilu zati yana waje. Amma da zarar ka gan shi ya tsaya kyam baya motsi, to sayyidul anbiya yana cikin gida. Saboda sayyidina Hassan ya tambayi mahaifinsa Sayyidina Ali, gaya min ya babanmu yake, kakana yake shiga gida yake fitowa. Sayyidina Ali ya ce kakanka cikin shiga da fita ma'azuni ne, in kaga ya fito waje daga fada Allah ne aka ce lokacin fita waje yayi, sai ya fito. Idan yana zaune in lokacin komawa gida sai a ce ya koma gida. Saboda haka ta ce sai ka gan shi ya yi shiru, ba zai iya motsi ba ko sau ɗaya, ta'adduban ma'a rasulillah. Shikenan ga kuma kamar yadda malamai suke ta bayani cewa wani lokaci ya fito sai aka ji kira ana ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah. Suka duba ya suka ga taguwa ce ga ta nan a tsaye. Wannan taguwa ita ce alƙaswa da shehu yake cewa salamun alamanyar kabin dirfa wal ƙaswa, ina gaishe ka ya Rasulallah, ya mahayin wannan taguwa. Taguwan nan ta gaya wa manzan Allah sunanta, ta gaya wa shugaba zuwanta da abubuwan duk da take gamuwa da su.
Saboda me? Saboda an shirya ta ne dan za ta zo ta yi babban aiki. Ta ce idan ta shiga cikin dabbobin daji masu cinye dabbobi 'yan uwansu, ta ce ba sa yi mata komai sai dai su yi mata ladabi. Saboda me? Saboda wanda za ta jingina da shi, alaihi salatu wassalam, tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi. Akwai jakinsa Ya'afur, wanda a Haibara, kamar yadda aka faɗa, a nan ya zo masa. A Haibara a nan Ya'afuru ya zo. Ya'afuru kuma shi kasan yana da mukamin shi masinja ne na shugaban. In za a kira sahabi, sai ya ce ya tafi ya je ya kira wasu. In ya fito sai ya dinga tafiya, ba zai tsaya ba sai ya je gidan sahabin da aka ce ya kirawo. Saboda haka idan ya je sai ya dinga sa kansa da kafarsa ina dukan ƙofar gidan da aka aike shi. Idan mai gidan ya buɗe, to shi kenan, kana gani na ka san manzan Allah ne ke kiran. Sai ya dawo gida ya zo ya zauna. Idan za a tafi Quba ranar Asabar, sai ya hau kansa. Wata ran a yi shimfiɗa a kai, wata ran ba ma sai an yi shimfiɗa ba. Sai ya hau kansa a haka sai ya tafi. Saboda me? Saboda iko na Allah da ishirya shi yake cewa ka gaya musu, qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Saboda me? Gashi sai ka ga gashi yadda yake ɗin nan a cikin shafukan da ido ba zai iya ganinsa ba, amma ran Asabar sai ka gan shi ya hawo jakinsa zai tafi Quba. Sai tafi Quba, sai je ya dawo. Wannan jakin a mu'amalar da aka yi da shi, ran da Kamilu Zati yi wa fati, aka laluba shi duk ba a gan shi ba. Sai aka duba rijiya, sai aka ga ya fada. Ina ganin rayuwa in ba annabi ba za ta yiwu ba. Yana tare da wannan zati da a halara take rantsewa da shi, yau kuma ya ƙare, ba zai ƙara ganinsa ba. Sai ga shi ma gwanda ya je ya fada cikin rijiya ya mutu. Saboda rahamatul kulli ne shi. Duk dabbobi da suke tsoron ɗan adam, idan suka gan shi ƙara haɗe shi suke yi, matsowa suke gurinsa. Isa mai Dala'ilu ya ce, Allahumma salli ala man idza masha fil barril akfari ta'allaqat luhushu bi azyali. Masu fasara suka ce wallahi wannan kissan ma mu ba mu taɓa ganin ta ba, kuma hakan ne an yi ta. Dabba ita alkaswa'u, ran da iwa fati bata kuma cin abinci ba har ta koma ga Allah, saboda ita ma tana jin cewa lokacin ƙaura yayi. Fa hayyun bi ghairil Mustafa al-Badri uhmila. Saboda haka ba shakka wato alƙalami na iko yana nufinmu da alkhairi ƙwarai ƙwarai. Shi sa babban guzurin da zan bayar, yan uwa, lamarinmu mu yi shi da gaske. Akwai wata kalma da ina zaton shi Malam Hafizu ya wata kasida, sunan kasidan nan Gaskiyar Nufi. To mu ɗau gaskiyar nufi a cikin lamarin Annabi. Wannan zan ba mu wannan guzuri ne da kyau mu riƙe shi. Mu ɗauki gaskiyar nufi akan Annabi, mu ɗau gaskiyar nufi akan shugaba, domin shi gaskiya ne, shi ne gaskiya, bayan shi ba komai. Za ka ji suna cewa uhibbuka ma damat hayati, in dai ina shakan numfashi ina ƙaunar ka ya Muhammadu. Idan sarafa alwaruna an dafni jussati kitu bihi a hayali yawmil liqa'i.
Na ma fi jin daɗi ran da masu ɗaukan gawa za su kai ni kabari a binne ni, to ran nan sabon shafi za a buɗe na munajati da manzon Allah. Shikenan har ranar sadu da Allah. To mu yi gaskiya a cikin san manzon Allah. Tasirin da muhabba take haifarwa ya kamata ya bayyana a cikin zatin. Dalilai da abubuwan da san annabi yake haifarwa, garar da ƙaunar annabi take da shi, mu yi gaskiyar nufi don waɗannan mazahiru su bayyana a tare da mu. Ina roƙon Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad. Yana gaya mana cewa wa inna ma tus'aluna fil qabri anni. A cikin kabari in kuka shiga, ni za a tambaye ku. Idan ka iya bayani a kaina, ka tsira daga bala'i. Idan baka gane ni ba, har abada ba za ka kuma jin daɗi ba. Ya isa mu gane wannan, domin wannan karatun shine waɗannan dabbobin in sun gan shi suke ganewa. Dabba fa sai ta ladabi a gaban annabi. Sai na Abu Huraira ya ce muna tafiya da shi, sai na ji ana kuka ana ajiyar zuciya. Da na duba ya na gara kumi ne a gefen ya kawo ƙara. Wa qad kana yushki lil jamali wa innahu la ashka gazalan qarshe kahifatal fatki wa zannuni qad ashkahu min ba'd yusufin wa aba'ihi durran min al fatki wal hatki. Kai sarkin share hawaye ne, ka share wa barewa hawaye, ka share wa raƙumi, mu ma ka share mana hawaye. Saboda haka lallai ya 'yan uwana, wallahi taron mu irin wannan ya kamata yi tasiri a kanmu a cikin dukkan harakatu da sakanatu namu. Muna roƙon Ubangiji ya daɗa tsira da aminci ga wannan shugaba maɗaukaki, ya ƙara mana ƙaunarsa, ya ƙara mana sansa zahiran wa baɗinan.
Amin.
Hafizu, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Dukkan wanda ya zo nan, Allah ya ba da ladan sirrin mahabba a cikin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.